Hukumomin ƙasar Libya masu kula da ɓangaren da ya shafi baƙi 'yanci rani sun fara sabon kame a ƙasar Libya. Kamar yadda wani shafi mai yaɗa al'amuran yau da kullum na abin da ya shafi ma'aikatan ƙasar Libya wanda suke kula da baƙi 'yanci rani a cikin ƙasar sun wallafa wata sanarwa wadda take nuni da cewa ƙasar za ta tsunduma cikin aiki na kama baƙin haure na tsawon lokaci. Bayan jinkiri da aka yi a 'yan kwanakin nan, a halin yanzu jami'an tsaron da suke kula da baƙin 'yanci rani sun ɗarma ɗamara ta yaƙi da duk wasu baƙi masu zaune a ƙasar Libya ba tare da takardu wanda suka ba su izinin zama a cikin ƙasar ba. Kamar yadda kuke gani a wani faifan bidiyo wanda wani shafi ya wallafa, ya yi nuni da yadda hukumomin suka fito suka kuma ɗaura ɗamara inda suke kamo baƙi 'yanci rani a lungu da saƙo na ƙasar ta Libya, musamman ma a yankin Misrata. Wannan ba shine karo na farko ba, amma a ɓullar wannan bidiyo ya tabbatar da cewa sanarwar da suka bayyana a kafofin yaɗa labarai a shafin su na intanet wanda suke bayyana ma duniya, za su yaƙi da duk wasu baƙi wanda suke shigowa cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, kuma suna ci gaba da kama mutane wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe, musamman ma ƙasashenmu na Afirka wanda suka haɗa da ƙasashen baƙaƙen fata da ma na ƙasashen Larabawa. A 'yan kwanakin baya an yi dogon kame wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa, wanda babu wanda ya tsira daga wannan kamun sai dai wanda Allah ya kare. To a wannan lokacin ma za a iya cewa kwatankwacin wancan kaman ne za a maimaita, duba da yadda suka fitar da sanarwa a hukumance. Sai dai kuma da dama hankalin 'yan ƙasashen da suke zaune a cikin ƙasar bai kai kan wannan sanarwar ba. Duba da suna iya gani abu ne wanda ya zama ruwan dare, sai dai kuma yana da muhimmanci a tsaya a fahimci abin da ake nihi. Idan har aka fitar da sanarwa, to ba shakka za a yi kamun wannan, sai dai ko ya sha bamban da wanda aka yi a kwanakin baya. Wanda a wannan lokaci kaman yadda aka bayyana za a yi shi ne da sabon salo, saɓanin yadda aka saba yi a kwanakin baya. A kwanakin baya ana iya faɗawa gidaje inda baƙi 'yan cirani suke zaune, ake kama su da kowane lokaci, kama daga dare, rana, safiya, babu lokacin da ba iya kama mutane. To sai dai wannan lokacin, kamar yadda sanarwar ta bayyana, za a yi kaman ne mai zahi cikin ƙanƙanin lokaci, wato irin 'yan kwanakin da ba su kai suka kawo ba, sai dai za a kama mutane masu tarin yawa. Akwai mutane da dama wanda idan an kawo musu labari kai tsaye suke karyatawa, sai dai kuma yana da amfani mutum ya fahimci abin da ake nihi. Idan har baka yarda ba ko kuma baka gamsu da jawabi ba, to yana da kyau a matsayinka na mai salula kuma wanda ba za ka rasa ilimin da za ka je ka yi bincike akan abin da ke wakana ba, to kada ka sake ka karyata. Abin mai mahimmanci shine ka je ka bincika da kanka ta yadda za ka yarda. Mu dai bayyana muku abin da muka sani haƙƙi ne wanda ya rataye a kanmu a matsayin mu wanda muka ɗaura ɗamara bayyana ma al'umma duk wasu abubuwan da suke wakana a cikin ƙasashe, musamman ma ƙasashen da 'yan ƙasashen mu suke nan a da zama. Wannan shine dalilin da ya sanya muka samo faifayen bidiyo bayan tsintar kanmu da muka yi a gaban sanarwa, wato bayan cin karo da muka yi da sanarwar. Mun yi iya bincikenmu domin mu tabbatar da wannan al'amari. Haka zalika akwai wasu 'yan ƙasar Libya wanda suka tabbatar mana da cewa a ranar jiya jami'an tsaro sun faɗa musu gida, wato jiya Laraba kenan, 30 ga wannan watan na huɗu da muke ciki. Haka zalika kuma akwai mutane da dama wanda sun tabbatar da cewa gaban idon su an kama mutane masu tarin yawa. Baya da haka kuma ma'aikata sun dira gidan wasu mutane inda suka kama su kamar yadda ake yi a kwanakin baya. Haka zalika a ranar yau Alhamis ma akwai wasu mutane wanda aka tabbatar mana da an kama su a wajen aiki, wanda kuma kaman da aka yi musu kame ne irin wanda aka saba yi a kwanakin baya, wato za a kama su, za a je a ajiye su har lokacin da aka samu damar da za a kai su ƙasashen da suka fito. Ba kaman ba ne abu mai muhimmanci, ba kaman ba ne abin tsoro. To yanda ake ajiye mutane ne a tara su a wuraren da ba su dace a tara mutane ba, kuma a ringa azabtar da su ta hanyoyi daban-daban, kama daga duka da kuma cinkushe a ɗakin da bai kai ya kawo ba, sai a zuba mutane masu tarin yawa inda ake azabtar da su da abin da ya shafi zahi da yunwa da kuma wasu abubuwa. Abu mai mahimmanci wanda mutum zai iya yi a wannan lokaci shine ya yi duk mai yiwuwa domin ya mallaki takardu wanda za su ba shi damar zama a cikin ƙasar. Duk da cewa ma takardun ba su da wani tasiri, amma har idan mutum ya bi doka, to insha Allahu zai zamna lafiya, kamar yadda Hausawa suke karin magana ga wannan aba. Wato abu doka a zauna lafiya, wannan shine abu mafi a'ala. Baya da haka kuma abubuwa mafi muhimmanci shine ya kasance shugabanni su ci gaba da kula da duk wasu baki, wato shugabannin ƙasashen Afirka, musamman ma wanda 'yan ƙasar su suke fitowa domin zuwa wasu ƙasashe cirani. Su nuna soyayya da kuma lalle nuna cewa suna kulawa da 'yan ƙasar su a duk inda suke. Wannan zai sanya jami'an tsaro su ringa ɗaga ma su baƙin 'yan cirani ƙafa, kuma za su samu sauƙi a duk lokacin da suka shiga makamancin wannan tsanani.
Wannan ne dalilin da ya sanya a kowane lokaci 'yan gwagwarmaya suke bayyana nasu fushi da kuma ƙin jin daɗi, wato da rashin gamsuwarsu a yanda shugabanni suke nuna halin ko in kula duk da yanda ake kama baƙaƙe. Amma dai abu dai za a iya cewa kowane lokaci za a iya samun sauƙi, amma ba ta wannan hanyar ba. Abin da ya fi dacewa shine duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon to ya yaɗa shi domin har ya kai ga kunnuwan shugabanni ta yadda za su iya ɗaukar matakin da ya dace. Su ne suke da alhaki akan su ɗauki matakin da ya dace akan 'yan ƙasarsu wanda suke zaune a wata ƙasa. Kuma abu mai muhimmanci shine ambassador su ci gaba da bibiya duk inda 'yan ƙasashen su suke, su kuma ringa sanar da shugabanni duk halin da ake ciki, domin wasu abubuwan da suke gudana babu sanin shugabanni. Idan da shugabanni sun san wasu abubuwan, ba shakka za a samu sauƙi. Wannan dai abin da ya jazo wannan kaman. Hukumomin da suke kula da baƙi 'yanci rani da kuma masu kula da miyagun ƙwayoyi, wato fataucin miyagun ƙwayoyi, sun ce a wannan 'yan kwanakin sun ga ƙaruwa na ma'amala da miyagun ƙwayoyi. Wannan shine dalilin da ya sanya suka ce to lallai dai wannan miyagun ƙwayoyin shigowa da su ne ake cikin ƙasashen, inda kuma ake zargi yawancin baƙaƙen da suke shigowa cikin ƙasashen ba ta amintacciyar hanya ba su ne suke shigowa da wannan ƙwayoyin. Shine dalilin da ya sanya aka ce to za a ƙara kama baƙaƙen, watakila ko ta wannan ɓangaren za a iya samun sauƙi. Amma dai fatan mu dai Allah ya sanya duk wanda ya shiga hannun ma'aikatan nan, Allah ya fidda shi daga cikin hannunsu, in mata a yi belin shi, in mata a mayar da shi ƙasa cikin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan wasu matasa ne wanda aka kama a ranar jiya Laraba, kuma an kai su gidan ajiya, wanda nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan idan har suna da rabon komawa gida ba abin mamaki bane a kai su gida. Sai dai kuma abu ne mawuyaci kamar yadda aka fara kama a wannan lokaci, za a iya jira tsawon lokaci sai an kama mutane masu tarin yawa kafin daga bisani a tura su ƙasashensu kamar yadda aka saba. Kaman da ya haɗa da maza da mata, ba wai iya maza kaɗai ba ko kuma ƙananan yara, duk wani wanda aka kama ko kuma wanda yake da tsotson shiga hannun ma'aikata to kama shi ake ba tare da wani nuna bambamci ba. Kuma abun mamaki, kamar yadda ake kaman ba wai iya baƙaƙen fata ba ne, har ma da ƙasashen Larabawa wanda suka fito daga ƙasashen Magrib, wato ƙasashen Larabawa na Afirka, na cikin ƙasashen mu na Afirka wanda suke makwataka da ita ƙasar Libya. Wannan shine babban abin da yake ɗore ma mutane kai. Allah ya taimake mu, Allah ya fita duk wanda aka kama daga wannan hali.